Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 21. Fadima ta shiga gida tana faɗa da kuka da wannan muryar tata mai ban tsoro. Take Inna da Ama suka shige bukka ɗaya da gudu, jikinsu sai rawa yake. A tsakar gida Fadima ta faɗi ta buɗe muryarta mai ban tsoro ta riƙa kuka. Da sauri Baffa da mutanensa da ke gurin Ra'is suka sake shi, suka nufo gidan da gudu. A nan Ra'is ya samu damar aunawa da gudu ya shige motar da Alhaji Tukur ya tayar. Alhaji Tukur ya fusgi motar kamar sun sato mutum. Suna barin ƙofar gidan muryar Fadima ta koma daidai. Kukan da take rera ya dawo muryarta ta ainihi. Aiko da sauri ta tashi ta kaɓe jikinta ta nufi waje. Ganin babu su babu labarin yasa ta zube a ƙasa ta fashe da sabon kuka gaban abokan Baffa da 'yan gari da suka fito ganin ikon Allah. Falmata. Kamar an ce daga kanki ki kalli sama, sai ta hango wani tsaye a bayan gida yana kallanta. Baki ne wuluk kamar ita, sai dai ita ta ɗan fi shi kyau. Waya ce riƙe a hannunsa, sai dai ba waya yake kallo ba, ita yake kallo. Sauke kai ta ƙasa tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Ɗaya ɓangaren kuma tana tunanin irin hukuncin da za ta fuskanta idan suka isa gida. Wataƙila baba ya sake korarta, ko kuma ya dake ta, ko ma ya tsine mata kamar yadda Tumba take fata. Bata raba ɗayan biyu ba momi ta fito, sanye da wani farin les da mayafi ja, jakarta ma ja. Tun kafin ta ƙaraso ta danna mukullin mota ta cire ta daga ki, tana faɗin buɗe ki shiga. Sannan ta yi mata alama da hannunta yadda za ta gane. Ba musu Falmata ta buɗe motar ta shiga gidan gaba, momi kuma ta zauna a mazaunin direba ta tada motar. Mai gadi na ganin haka ya buɗe mata gate. Ina ne unguwarku? Momi ta tambaya da muryar da Falmatan za ta iya jinta. Falmata ta faɗa mata cikin sayayyen murya. Kallanta kawai momi ta ja motar suka kama hanya. A bakin hanya ta faka motar tata, don unguwar tasu irin unguwar nan ce da mota ba ta shiga, sai dai babur ko kuma mutum ya taka a ƙafa. Falmata na gaba, momi na binta a baya har suka isa gidan. Ba ƙaramin jihadi Falmata ta yi ta sa ƙafarta a gidan ba, duk da yadda zuciyarta ke buga kamar za ta faso ƙirjinta ta fito. Da sallama ta shiga, momi ma ta ɗora da tata sallama tana ƙarewa gidan kallo. Tumba ce ta amsa musu tana kallon Falmata da mamaki, da kuma wadda ke bayan ta riƙe da jaka. Tun kan momi ta ce komai, Tumba ta shiga ɗakinta da sauri ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa mata, tana faɗin sannu da zuwa, sannu da zuwa. Dan da ganin matar ta san cewa ba ƙaramin mace ba ce, ba a shekaru ba, a aji da zubi da kuma tufafin da ke jikinta. Sun isa sanar mata cewa wannan matar hajiya ce. Can kuma sai ta kalli Falmata ta fashe da kuka. Fulani, ina kika shiga? Tun shekaran jiya babu ke babu labarinki, hankalinmu duk a tashe, ko ruwa na kasa sha. Malam ma jiya cikin dare tashi ya zauna saboda baya iya bacci. Yanzu haka ma na gama faɗa wa Allah buƙata ta na ya bayyana mana ke cikin aminci. Ashe kina tafe. Kamar da gaske ta damu da Falmatan haka hawa yake bin fuskarta. Momi ku kallanta take cike da tausayi. Duk da ta san yadda batar mutum yake tayar da hankali, balle kuma ɗanka. Falmata dai ta kasa cewa komai, duk da kuwa kasancewar ta ji abin da Tumban ke faɗa, dan ba da ƙaramar murya take maganar ba. Sanin cewa Falmata ba ta ji sosai kamar yadda Salim ya faɗa mata, ya sa Momi ta ɗan ɗaga murya wajen yi wa Tumba bayani. Tana tafa ne a hanya ina ta hon bata ji ba har na kaɗe ta, sai ta suma. To da taimakon mutane muka samu muka kai ta asibiti, bata farka ba kuma sai yau. Shine na tambaye ta ina iyayenta ta ce nan ne gidansu, shine na zo na rakota. Dama na san sai hankalinku ya tashi. Allah sarki, ai dole hankalinmu ya tashi. Ɗa maraya, ka wayi gari kaga baya kusa, dole hankalinka ya tashi. Tumba ta faɗa tana kallon Falmata da ta ji wani irin sanyi a ranta sanadiyar ƙaryar da momi ta yi. Ta san ta wanke ta a gurin Tumba har ma da baba, kuma ga kuɗin Tumba Salim ya bata. Abin da Tumba ta faɗa ya sa momi ta ƙare mata kallo. Tun nan ta fahimci wace ce Tumba. Da ta haɗa labarin da Salim ya bata da kuma yanayin Falmata, sai ta fahimci cewa Tumba tana yi ne kawai saboda ta ganta, domin ita ta san yadda matan uba suke. Momi ta sa hannu a jaka ta ɗauko 5,000 ta miƙa a Falmata. Ga wannan, Allah ya baki lafiya. Kin ga mun manto maganinki a gida. Falmata ta sa hannu biyu ta karɓa, saboda a gaban Tumba ne ta san bata isa ta ce a'a ba. Ha ba dai, har da wahala haka? Ai da kin bar shi. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ba komai, ai yi wa kai ne. Ni zan tafi sai an jiman ku. Momi ta faɗa tana miƙewa tsaye. Har bakin inda ta aje mota Tumba ta rakota tana ta fama mata godiya. Sannan ta jiyo ta dawo gida. Tana shigowa Falmata ta miƙe tsaye ta miƙa mata kuɗin duka. Ai ƙara ma da ta kaɗe ki, gashi mun samu 10,000? Tumba ta faɗa tana ƙirga kuɗin. 5,000 kuɗin adashinki ne. A lokacin da na je ban same ta ba, sai na wuce da kuɗin gurin aiki na, to kamun na ƙarasa ne abin ya faru. Ba komai, ai ƙari ya fi kara. Ni da na ɗauka ma guduwa kika yi da kuɗin wallahi, ashe kaɗe ki akai. Falmata dai bata ce komai ba, da miƙe tsaye za ta shiga ɗakin su zuciyarta fal da farin cikin abin da Salim ya yi mata. Yana da sauƙin kai, bai da girman kai, bai da wata matsala a rayuwarsa.
Yana son mutane kuma yana taimako. Ta faɗa a ranta sannan ta buɗe jakar kayanta ta ɗauko hular da ya bata, tana taɓa fuskar tana ɗauke da murmushi. Ka taimake ni, ka tserar da ni a yau. Wannan karan a fili ta yi magana tana rungume hular tasa, tana jin wata sabuwar ƙaunarsa na shiga ranta. Ko a da can da ba halinsa ta sani ba, tana son sa, balle kuma yanzu da ya taimake ta. To sai ki fito ki tafi wajen aikin naki, kin ga tun jiya biki je ba, kar kuma su ce ba za su baki albashi ba ko su kore ki. Cewar Tumba daga wajen da take zaune, ranta cike da farin ciki. Da sauri Falmata ta mayar da hular ta fito ta saka takalminta. Zan wuce mata da kuɗin adashen ne ko kuwa? A'a, ni zan kai mata da kaina. Wallahi da ban ga kin dawo ba, kuma na aika ta ce min wai biki kawo mata kuɗin ba, har wani zazzaɓi na ji ya so makama ni. Sai yanzu kaina ya daina ciwo. Falmata ta yi ajiyar zuciya sannan ta kalle ta sau ɗaya, ta ɗauke kai ta nufi hanyar fita. Ina aka ganki? Yaushe kika dawo? Shi ne abin da kowa ke tambayar ta, domin Tumba ta yaɗa a gari wai baba ya dake ta shine ta ji haushi ta gudu. Sai a lokacin ne wasu suka fahimci cewar Falmata ba ta ji sosai, domin sai sun yi magana da ƙarfi take jin abin da suke faɗa. Take shakku ya fara shiga zukatan mutane game da irin riƙon da Tumba take mata. Duk kuwa da kasancewar Falmata bata taɓa fitowa ta faɗa kowa matsalar ta ba bayan ƙawarta Khadija. Sai dai labarin da Tumba ta yaɗa da kuma ganin Falmata ta dawo har ta faɗi cewar kaɗe ta akai ya ba mutane mamaki sosai. Babu wani abin kirki a cikinta, kasancewar bata karya ba tun da suka taso. A gidan momi kuma cornflakes kawai ta sha, hakan ya sa gaba ɗaya bata jin ƙarfin jikinta. Sai dai ƙarfin zuciya da Salim ya sa mata a yanzu. Ita kanta ta san dawowarta ya fi mata tafiyarta, duk kuwa da irin wahalar da take sha. A yau kan kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci tana cikin farin ciki da annashuwa, abin da ya daɗe bai raɓe ta ba. Ta shiga cikin gidan tana tsara yadda za ta shimfiɗa musu ƙaryar da Salim ya koya mata. Kamar kullum, yau ma gidan na cike da mutane, kowa sai sha'anin gabansa yake. Ita ma ta nutsa kai tana tafiya har ta isa gate ɗin Ammi. Tana shigowa ta ci karo da Iya tsaye ita da Zainab, da alama wata magana suke. Wani irin faɗuwa gaban Falmata yi, sakamakon ido huɗu da suka yi da Iya, har sai da kanta ya sara. Addu'a ta fara karantowa tana kallon Iya wacce ta yi saurin ɗauke kai, ta juya gurin flowers kamar ta ruɗe ta fara taɓa su. Zainab ma ta lura da hakan, sai dai ita a tunaninta Iya tsoron Falmata take. Barka da yamma. Falmata ta faɗa tana risinawa Zainab. Ita ko ta ja wani uban tsaki tana ɗauke kai, sannan ta nufi gurin mahaifiyarta. Wai tsoronta kike ji ne Iya? Iya bata yarda ta jiyo ba sai da Falmata ta shige falon farko. Ba tsoronta nake ji ba, makircinta nake tsoro. Domin za ta iya zuwa ta ce na harare ta. Kuma tunda bani da gata a gidan nan, Ammi za ta iya yadda, wataƙila ma ta kore ni daga masarautar. Zainab ta juya tana kallon falon da Falmata ta shiga, kamun ta juyo ta kalli mahaifiyarta ta ce, haba dai Iya. A yadda kike a cikin gidan nan har wata ta isa ta zo a kwana 2 ta sa ki ji tsoronta? Iya ta dafa ta. To ai ta fi ni gata ne Zainab. Kamar ya? Kina tunanin ni ko ke akwai wanda za a ba gadon mai martaba idan ya mutu? Nan ma kai ta girgiza. Na isa na sami Ammi da wata magana ta ɗauka tsawon shekarun da na ina bauta musu? Zainab ta ɗan yi shiru kafin ta ce ai kuma wani lokacin Ammi na neman shawararki akan wasu abubuwan. Iya ta murmusa tana girgiza kai. Kar ki yaudari kanki. Tana ɗaukar shawara ta ne idan ta yi daidai da abin da take so. Ban isa na ce ga yadda za a yi abu ba, sai dai yadda aka yi ni na bi. Shi yasa kullum nake nuna miki hanya amma kin kasa gani. Ina son na samu matsayin da zan iya cewa eh, babu mai Musa min. Idan kuma na ce a'a, babu mai ɗaga ido ya kalle ni balle ya ce dan me. Kar shekarun da na ina bauta a gidan nan su tashi a banza. Har Zainab ta buɗe baki za ta yi magana sai wayarta ta yi ƙara. Kiran Awal ne ya shigo mata. Murmushi ne ya ƙayata fuskarta. Ta amsa kiran da sauri dan dama abin da take jira kenan. Hello baby. Na'am, ya kike? Gani a waje. Ok, ina zuwa. Ta sauke waya sannan ta kalli Iya cikin jin daɗi. Gashi nan ya zo Iya, ki je ɗakin ki zai shigo ku gaisa. Aiko kin ja masa mutuwa. Iya ta faɗa a ranta. A fili kuma sai ta saka mata murmushi ta gyaɗa mata kai. Sannan ta nuna ta da yatsa da fuskar da ke nuna ba da wasa take ba, ta ce mata to na ji, amma zancen tafiyan nan a barta, kar ki ƙara waiwayar garin nan. Zainab wacce har ta juya, ta juyo ta kalli Iya da mamaki a fuskarta. Ban gane kan na ƙara waiwayar garin ba. Dama na taɓa zuwa ne? Iya ta ɗaga mata hannu. Je ki tarbo baƙon naki za mu magana. Zainab ta juya ta nufi hanyar fita, tana sanye da doguwar riga atamfa sai ɗan ƙaramin mayafi da ke kanta. Eh. Sai da ya fita daga masarautar gaba ɗaya ya yi nisa da ita, ya tabbatar da babu mai jin abin da zai faɗa, sannan ya sake kiran layin. Ringin ɗaya na ta ɗauka, sai ya marairaice murya kamar zai kuka. A zahiri ma zai iya kukan, don ya lura masarautar ba ƙarama ba ce. Idan ko har ya tabbata ba zai tuƙi ba, to ba ƙarama asara yayi ba. Sarki guda? Sarkin ma na Yola? Ga 'yarsa da bata san zafin kuɗi ba?
Nana, na san kina son ki taimake ni ne saboda ni maraya ne. Ba ni da uwa, ba ni da uba, daga ni sai yayata muka rage. Kin ga wannan aikin da zaki sama min ba ƙaramin taimako na zai yi ba. Allah ne kaɗai zai biya ki. Kuma ni yanzu kin zama uwar ɗakina, kuma uwata mai share min kukana. Ban yi zaton za a hana ni aiki a gidanku ba. Nana da ke zaune a falon baki tana jiran shigowarsa ta tashi daga kwancen da take. Ta ce, me ya faru? Ina shigowa ne na haɗu da wata yarinya mai kama da bebin roba. Ta ce min wai ba za a ɗauke ni aikin ba. Baki ji yadda na ji ba Nana. Amma na san ina da Allah kuma ina da ke. Za ki min gata, ni kuma zan zama mai biyayya a gare ki. Ba zan taɓa saɓa umarninki ba. Za ka iya zuwa yanzu? Na fita ai daga gidan, na yi nisa ma kar a ce na yi wani abun. To ka dawo yanzu, gani nan fitowa. Nana ta kashe wayar a fusace, shi kuma wani irin daɗi ya lulluɓe shi. Allah na gode maka da ka haɗa ni da yarinyar nan. Allah ka sa ta riƙa jin tausayina tana bani kuɗi. Allah ka sani bani da komai sai burga da wankan ƙarya. Allah ka min arziki ta hanyar yarinyar nan. Ya faɗa yana kallon sama. Ya ci wanka kam, iya wanka. Idan ka gan shi kamar ɗan wani shege. Bayan ko har wuni yake da yunwa wani lokacin. Ya juya ya nufi hanyar koma cikin masarautar. A fusace Nana ta isa ɓangaren Hajiya, dan yana faɗar mai kama da bebin roba, ta gane cewa Juri ce. Dan ta fi kowa rashin ƙiba a gidan, sai fari kamar zabiya. Hajiya na zaune tana tauna magana Jarma wacce ta hana ta sukuni, ciki har da zancen tafiyar da babu dawowa. Wa zai yi tafiyar? Waye Sardauna? Wace Fadime? Balle kuma Falmata. Shigowar na nesa ta yi saurin ɗaukar remote ta canza channel, kamar da gaske kallon take. Hajiya, kin ga yaya Juri ko? Wai ta kori driver na, wai ba zai yi aikin ba. Nana ta faɗa kamar za ta fasa kuka. Sai Hajiya ta miƙa mata hannu ta riƙo ta. Juri ce za ta ɗauka miki sabon direba ko ni? Ke ce. To me yasa magana ta za ta ɓata miki rai? Je ki kira driver. Ya shigo, yana harabar gida. To ki je ki bashi mukulli. Nawa ake biyan wancan? 35,000. Wannan za mu bashi 40,000. Zan kira Waziri na faɗa masa a saka shi a list. Da sauri na turungume Hajiya tana murna. Na gode Hajiya ta, ina son ki. Sai da ta aje mata wayarta sannan ta fice daga ɗakin. Ta gate ɗin Hajiya ta fito, sai ta same shi kusa da gate ɗin tsaye. Tana kallon shi ta ji yayi matuƙar burge ta, dan yayi wanka mai kyau. Dama can kuma ko kallonsa ta yi nishaɗi take ji. Ka zo? Eh. Na yi ma Hajiya magana, ta ce a baka 50,000 duk wata. Da gaske? Ba shiri AA zauna ɗan simintin da aka zagaye fulawa da shi a gurin. To zan maka ƙarya ne ko na taɓa maka ƙarya? Nana ta faɗa tana ɗan ɓata fuska. Sai da yayi kamar yara ma sai kuma ya tuna inda yake. Sai ya dariya yana faɗin, a'a Hajiya ta, na gode sosai. Yanzu na tabbatar cewa ke ‘yar gata ce. Amma sarkin ne babanki ko riƙonki ake a gidan? Ina ruwanka? Nana ta faɗa tana turo baki, dan ita dai bata son yawan tambaya da bincike. Ba ruwa na fa, ya amsa mata da sauri yana sosa kai. To bari na je na karɓo maka mukullin motar, amma nan ba gidanmu ba ne. Ka biyo ni mu je gidanmu. To nan gidan su waye? Wai ina ruwanka ne? Daga gani gidan su wannan bebin roban ne, shi yasa ta hana ɗauke ni aiki ɗazu. Kai, no. Kila ma wanki take musu. Dama waɗanda ba 'ya'yan kowa ba sun fi komai falaku idan sun yi abu. Ni ma nan da kwana 2 zan sayi mota, a fara buɗa da ni a gari. Ya faɗa a ransa, a fili kuma murmushi kawai yake yana kallon Nana, wacce ta wuce ɓangaren su yana biye da ita a baya. A bakin gate ya tsaya, ita kuma ta shiga ciki. Falmata. Sai da ta kusan minti 20 a tsaye sannan aka buɗe mata ƙofar. Sallama ce abin da ta fara yi, sannan ta shiga cikin falon cikin tsoro-tsoro kamar wadda ta yi laifi. Jakadiya, taɓo min yarinyar nan. Wacce Ammi ta kira da Jakadiya ta ya fito Falmata da sauri tana nuna mata Ammi. Ku zo tare, zan yi magana da ita ne. Jakadiya ta yi saurin ƙarasowa kusa da Ammi, kasancewar ta fi kusa, sannan Falmata ma ta ƙaraso tana miƙa Ammi gaisuwa irin ta sarki da talakawa, duk kuwa da ba ta da tabbacin za ta amsa. Haka Ammi ta shanya su a gurin sai da suka kusa bushewa sannan ta ce, tambaye ta me yana ta zuwa aiki jiya. Jakadiya ta raɗa mata a kunne, sai Falmata ta kitsa musu irin ƙaryar da Momi ta yi wa Tumba. Sai da Ammi ta ƙare mata kallo sannan ta ɗauke kai tana kallon Nana wacce ta shigo falon a yanzu. Ammi, key ɗin mota za a bani, ga driver ya zo. Wani banzan kallo Ammi ta yi mata. Ba a binciki ko waye shi ba za a bashi aiki a gidan nan? Wannan ba al'adar gidan nan ba ce. Hajiya ta bincike shi, ta san gidansu, ni ma kuma na san shi. Shi kenan. Amma duk wanda ya garkuwa da ke ba zan ba da ko naira ta ba, sai dai ya kashe ki. Nana ta yi shiru bata ce komai ba, sai turo baki take gaba, sai da ta ga Ammi ta ɗauke kai sannan ta wuce ɗakin Ammi ta ɗauko mukullin ta fice. Ammi ta bi ta da kallon takaici, sannan ta kalli Falmata ta ce, kin iya addu'a? Jakadiya ta raɗa mata. Eh, na iya sosai. Ammi ta ƙara kallon ta cike da burgewa ta ce, wa ya koya miki?
Mama na kamun ta rasu. Kuma ina da Hisnin Muslim, na iya addu'o'in safe da yamma. Dan murmushi kaɗan Ammi ta yi, tana jin gamsuwa da nutsuwar Falmata a ranta. Ji take kamar a ce nanan ta ce a haka. To za ki riƙa musu addu'a safe da yamma. Za su riƙa wuni a hannunki har sai sun yi baccin dare, sannan za ki tafi gida. Da safe kuma za ki zo nan ƙarfe 7 na safe. Idan kuma iyayenki za su yarda su barki ki riƙa kwana a nan, shi kenan ma. Sai da Jakadiya ta raɗa mata sannan Falmata ta amsa. To Hajiya. Jakadiya, a karɓo yaran a gurin iya, a faɗa mata an samu mai reno. Jakadiya ta tashi don cika umarnin Ammi. Falmata na zaune a gurin har Jakadiya ta je ta karɓo Labib da Luma, ta kawo su falon Ammi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Falmata ta faɗa a lokacin da Jakadiya ta miƙa mata Labib. Hakan kuma ba ƙaramin burge Ammi yayi ba. Sai ta ji hankalinta ya ƙara kwanta da ita. Wani murmushi da annashuwa suka mamaye fuskar Falmata. Dama can tana son yara. Sai take jin kamar an ce mata ɗauki ga 'ya'yanki nan ki yi reno. Da hannu Ammi ta nuna mata hanyar ɗakin su, sannan ta kalli Jakadiya ta ce ki ƙarasa mata bayani. To ranki ya daɗe, Allah ya ƙara miki lafiya. Jakadiya ta bi bayan Falmata riƙe da Luma. Sai da suka shiga cikin ɗakin sannan Jakadiya ta ce duk inda kike so zaki iya shiga da su a cikin gidan nan don reno. Ana fita da su waje, amma ba sosai ba. Idan kuma zaki gyara ɗakin, sai ki kai su ɗaya ɗakin su tukunna. A yanzu dai duk sun iya zama, suna kuma koyon tsayuwa. Sai ki kula da su sosai. Ana ba su madara da kunun waken suya da nake haɗa musu. Ni ko iya ne ke musu wanka da safe, haka ma da yamma. Aikin ki canza musu famfas ne kawai. Falmata ta gyaɗa kai tana kallon Jakadiya wacce take mata bayani cikin hikima da nutsuwa. Bata taɓa ganin ta ba sai yau. Haka zalika Jakadiyar ma bata taɓa ganin Falmata ba sai yau ɗin. Domin a lokacin da aka kawo ta gidan, Jakadiya ta tafi mahaifarta ganin familinta. Hajiya Babba. Bayan kamar minti 10 da fitan na falon, Salim ya shigo. Har ya zauna a saman kujera bai da ya ɗaga kai ya kalli Hajiya ba, saboda ya san fushi take da shi. Ka kyauta. Ka bar nan ka je Kaduna gurin karuwa ko? Yarinyar da mahaifiyarka ba ta son mu'amalarka da ita. Sai a lokacin ya ɗago ya kalle ta, amma ya kasa furta komai. Wai Salim, yaushe za ka yi hankali ne? Mansuran nan fa ina jin tsafe kamatai. Me ya riba a auren irin waɗannan? Yarinyar da ba ƙabila ku ɗaya ba. Me Mansura take da shi da Nana ta rasa? Wayarsa da ke silent take kallo, kira Mansura na shigowa kamar ta san magana ta ake. Ba tare da ya ɗago bai ce, Hajiya, zan auri Nana ne kawai saboda kina son na aure ta. Amma ba dan Nana tana cikin matan da nake so ba. Ko ka so ta ko kar ka so ta, duk uwarsu ɗaya. Kai bari ma ka ji na faɗa maka. Ko da Nana za ta yi cikin shege ta haihu, wallahi sai ka aure ta. Kai ko Nana HIV ne da ita, dole sai ka aure ta. Dan dole ne buri na ya cika, dole ne kaman abin da nake so. Kallon Hajiya kawai yake, zuciyarsa na raya masa abubuwa da dama, kamar akwai wata manufa akan auren da Momi take son ta haɗa tsakaninsa da Nana. Baya son yi wani mummunan tunani akan mahaifiyar tasa, kuma baya son zatonsa ya zama gaskiya. Me yasa Hajiya za ta yi masa haka? Sai ya miƙe tsaye yana faɗin, zan je na kwanta. Bata ce masa komai ba, kawai ta ɗauke kai. Wa ya sani ma ko kai ne zaka lalata abin da aka faɗa? Ta ayyana a ranta, can kuma ta sauke ajiyar zuciya. Kuma wani lokacin fa bokayen nan suna da ƙarya. Wa ya sani ma ko ƙarya suke don su ci kuɗi kawai. Kai ni ban ma yadda ba gaskiya. Ta faɗa a fili bayan ta tabbatar da cewa Salim ya fice daga falon. Hajiya, ai komai ya farko yana da ƙarshe, kuma duk nisan jifa wata rana ƙasa zai dawo. Haka kuma shure-shure baya hana mutuwa. Mu dai je zuwa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.